أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda kuka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam damar halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda dai aka sani, kafin mu shiga cikin shirin za mu je hutu, wanda in muka dawo lokacin sai mu shiga cikin shirin mu. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akramakallah, a zaman da ya gabata kuna magana, kuna mana karatu ne akan cewa shin ko Khalifa Abubakar ya ba da sallah, wanda kun kawo wani hadisi wanda kun yi bahasi akan sanadin shi. Za mu tsallaka zuwa na gaba. Bismillah kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Na'am.
Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya azarta su malan da lafiya ya kuma gaggauta kwato su.
Allahumma salli ala
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara da nuni, mun fara magana akan cewa da gaske ne Khalifa Abubakar ya ba da sallah ko kuma a'a.
Na'am.
Sannan idan ya ba da sallah ɗin, da gaske uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da umarnin a yi haka, ko kuma ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da umarnin ba? Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da umarnin, da gaske sallah dalili ce akan zaman, wato wani abu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ishara da nuni na cewa Khalifa Abubakar ya zama khalifa a bayansa ta hanyar ba da sallah, ko kuma a'a? Mun yi ishara da nuni da cewa duk wani abu da yake da alaka da ba da sallah, za mu zo daidai gwargwado da yanayi, za mu yi ƙoƙari mu yi magana a kan shi.
akan shi. Na'am.
Mun yi ishara da nuni da cewa bahasi ɗin mun kasa shi zuwa kashi biyu ne.
Na'am.
Akwai bahasin da yana da alaƙa da malamai masu bincike ko waɗanda za su iya yin bincike.
Na'am.
Wannan yasa muka keɓance su da bahasin abin da yake da alaƙa da isnadi. Amma sauran awamun nasu waɗanda su ba iya zuwa za su yi su bincika ba, bahasi akan matani, za mu zo mu yi bahasi akan matani ɗin.
Na'am, wanda su za su amfana da shi.
wanda Zai zama cewa ta wannan hanya ɗin za mu kai ya zuwa ga natijar cewa da gaske ne an ba da sallah ɗin ko ba da gaske ba ne.
Na'am.
Idan an ba da sallah ɗin, cikar sallah ɗin aka bayar kuma Ba cikar sallah ɗin ba.
ko rabi da rabi? Na'am.
So wannan insha Allahu subhanahu wa ta'ala za mu zo mu yi magana a kai. Saboda haka ni yanzu bahasi na iya bahasin isnadi nake yi. Ban shiga bahasi akan cewa ya matani matanin yake ɗauke da shi ba.
Na'am, wani saƙo yake isarwa.
Yawa, so na gama tattara Hanyoyin da hadisin ya zo, zan zo in yi bahasi akan matani ɗin da sauran ƙarinonin da suke wajen matani ɗin waɗanda za su iya taimaka mana mu kai ya zuwa ga natija.
Na'am. Na'am.
Saboda haka 'yan uwa masu kallo su yi haƙuri su bi ni dalla-dalla, daki-daki, in gama kawo duka hadisai ɗin da hanyoyin da suka zo.
Mhm. Mhm.
Bayan nan sai in zo in yi bahasi akan abin da ya shafi matani.
Na'am.
Bahasin isnadi na faɗa cewa awamun nasu za su iya wa isnadin hukunci da inganci, amma malamai ga abin da yake da alaƙa da sanadin za su iya zuwa su bincika su tabbatar ko su kore.
Mhm.
Muhimmi abin da yake da mahimmanci shine bahasi akan matani, kuma za mu zo mu yi wannan bahasi ɗin insha Allahu subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Hanyar da ta gabata a bisa la'akari da isnadi wani abu ne da a duniyar karatu mutumin da yake girmama hankalin shi kuma ya yarda zai je gaban Allah subhanahu wa ta'ala a yi mishi tambaya, kuma yana taka tsantsan a addinin shi, wani abu ne da ba zai iya dogaro da wannan hanya ɗin ba.
Na'am. Mhm. Wannan abubuwan ba sosan gaske.
Mun yi ishara da nuni wannan yana da alaƙa da malamai.
Sosai.
Hanya ta biyu ko kuma mutum na biyu da aka ruwaici hadisin a Khalifa Abubakar ya ba da sallah a bisa umarnin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine hanya ɗin Anas ɗan Maliku.
Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. Na'am.
Za a taimaka a haska mana wannan hadisin mai namba 680. Yake cewa haddathana Abul Yaman qala akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala akhbarani Anas ibn Malik al-Ansari wa kana tabi'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa khadamahu wa sahibahu anna Aba Bakr kana yusalli lahum في وجع النبي صلى الله عليه وسلم الذي توفي فيه، حتى إذا كان يوم الاثنين وهم صفوف في الصلاة فكشف النبي صلى الله عليه وسلم ستر الحجرة ينظر إلينا وهو قائم كأن وجهه ورقة مصحف.
Na'am. Na'am.
ثم تبسم يضحك، فهممنا أن نفتتن من الفرح برؤية النبي صلى الله عليه وسلم، فنكس أبو بكر على عقبيه ليصل الصفة، وظن أن النبي صلى الله عليه وسلم خارج إلى الصلاة، فأشار إلينا النبي صلى الله عليه وسلم أن أتموا صلاتكم وأرخى الستر، فتوفي من يومه.
Mhm.
Wannan isnadi din daga Abul Yaman, insha Allah subhanahu wa ta'ala daidai da yanayi za mu zo mu yi magana akan Abul Yaman.
Mhm. Na'am.
Yake cewa akhbarana Shu'aibun, za mu zo mu yi magana akan Shu'aibu.
Shi wane ne Shu'aibun? Na'am.
An Zuhuri, Zuhuri mun yi mishi bulan kala wanda yake nuna cewa a wannan bahasin za mu yi magana akan Zuhuri.
Mhm. Na'am.
Yake cewa akhbarani Anasu, Anas dan Maliku ya bani labari, wanda shi ma daidai da yanayi za mu zo mu yi magana akan shi Anas dan Malik din.
Mhm. Mhm. Haka.
Wa kana tabi'an nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kasance sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne a dunkule, kuma mai yi ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hidima.
Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli. Mhm. Hidima, na'am. Mhm.
Wannan kaga Zuhuri yana so ya bayyana mana kimar da darajar a ina ya karɓo wannan ruwaya ɗin.
Ita wannan ruwayan sosai.
Cewa ka sani wani mutum ne da yake sahabin annabi ne, ba kawai sahabi ba ne, mai hidima ne.
Mhm.
Saboda haka wani abu ne da in ya kasance haka zai zama cewa yana da sauƙi ire-iren waɗannan hadisan da suka gangaro a lokacin rashin lafiya ya zama cewa sun abin nan ya ji kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Suna da ƙima sosai. Sosai. Sallallahu alaihi wa. Na'am.
Yake ya ba mu labarin cewa hakika Abubakar ya kasance yana ba su sallah a lokacin Rashin lafiyar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rashin lafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi wafati a cikinta.
Mhm. Na'am.
Ya ce har ya kasance ranar Litinin ya zo, mu kuma mun kasance, alhali mun kasance a cikin sahu ɗin sallah, sai ya zama uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗaga labulan haka, sai ya zama yana kallon mu, yana tsaye, fuskar shi kamar warakatu mushafin akan abin da ya shafi laushi da haske, za mu iya cewa a kyakkyawar sura.
Na'am. Na'am. Na'am.
Thumma tabassama, sai uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi murmushi, ya dhahaku, yayi dariya. So sai ya zama mun saboda farin ciki da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har ya zama muna neman mu lalata sallar mu, mu fita daga sallah.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Ya ce fa nakasa Abubakarin, sai Abubakar ya yi ƙoƙari ya koma baya, shi ma ya shiga cikin sahu. Yanzu tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo, so akwai buƙatar ya yi baya ya koma sahu, sai ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da ba da sallah.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Alaihi wa alihi.
Wannan kaga ya zuwa nan ana yi muna ishara da nuni in akwai wani limami mai ba da sallah, wani ya zo ya shiga ba da sallah maimakon shi, in liman ɗin ya zo zai iya yin baya ya ba liman guri, wannan limamin ya ci gaba da sallah.
Wuri
Wannan kaga mun samu wani hukunci a fiƙihu malam.
sabon ƙa'ida sosai. Na'am.
Ya ce sai ya yi ƙoƙari ya koma baya, uban tafiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama ya ci gaba da sallah. Wazanna yana zaton cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito ya ba da sallah ne. Wannan a zahirin hadisi yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu sauƙin da zai iya fitowa.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan shine zahirin hadisi din. Ya ce fa ashara ilaina, sai manzon Allah ya mana ishara da mu kammala sallan mu. Wannan kaga yake cewa wannan yana cewa suwa aka wa ishara, su manzon Allah ya ma ishara su ci gaba da sallar su. Wanda kaga a nan bai ce ya yi ma Abubakar ishara ya ci gaba da sallah ba, sai ya ce sai ya ishara gare mu mu kammala sallar mu.
Na'am. Abubakar ishara ba. Na'am.
Wa arkhas sitira, sai ya zama cewa ya sake mai da wannan labule din, har ya zama kuma cewa a wannan yinin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wafati.
Labule. Alaihi wa alihi wasallam.
Wannan a ina ya zo ne? Aljami'u al-musnad as-sahih al-mukhtasar min umuri rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, sahihul Bukhari, tsakanin baka guda biyu. Marubucin littafin Muhammad ibn Ismail ne al-Bukhari, ta hakikin Muhammad Zuhair ibn Nasir Nasir ne, a bugun Darar Ɗaukin Naja ne, bugu na farko shekara ta 1422. Littafin yana da jizi'i 9 ne, jizi'i na farko shafi na 136.
Na'am.
Wannan kaga yadda wannan matani din ya kasance daga Anas dan Malik.
Na'am.
Malam Mustapha, matani na biyu na wannan hadisi din, insha Allah subhanahu wa ta'ala, na faɗa na gama bahasin sanadi, za mu zo yanzu mu yi muƙayasa tsakanin matanonin, so masu kallon mu su masu fara yin muƙayasa da kansu a lokacin da na zo haɗa matanonin da kansu, za su iya gano na tattara matanonin daidai ko ban tattara matanonin daidai ba.
Akramakallah. Matanonin nan. Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan in akwai iskaliya tun a yanzu gurin matanin, masu kallon mu da kansu su fara iskaliya, aka yi nan ya zama kaza, nan ya zama kaza.
Su fara rubuta.
Wannan hadisi mai namba 681 yake cewa haddathana Abu Ma'amar قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز عن أنس بن مالك قال لم يخرج النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثا، فأقيمت الصلاة، فذهب أبو بكر يتقدم، فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم بالحجاب فرفعه، فلما وضح وجه النبي صلى الله عليه وسلم ما نظرنا منظرا كان أعجب إلينا من وجه النبي صلى الله عليه وسلم حين وضح لنا.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa وضح له.
فأومأ النبي صلى الله عليه وسلم بيده إلى أبي بكر أن يتقدم، وأرخى النبي صلى الله عليه وسلم الحجاب فلم يقدر عليه حتى مات.
Na'am.
Yake cewa shi kuma da wannan hanya ɗin, wacce a wannan hanya ɗin babu Zuhuri a ciki, daga baya za mu zo mu yi magana a kai insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Ta'ala na'am.
Ya ce daga Anas ɗan Maliku Yake cewa Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwana 3 bai fito ba, wannan saboda tsananin rashin lafiya.
Allahumma salli ala.
Fa uqimati salatu, sai ya zama an tsaye da sallah. Sai ya zama cewa Khalifa Abubakar, fa zahaba Abubakarin ya taqaddam, sai ya zama cewa Khalifa Abubakar ya nemi ya shiga gaba ko kuma ya yi baya.
Na'am.
Faƙalar nabiyu sallallahu alaihi wasallam bil hijab farafa'ahu, sai ya zama manzan Allah ya jaye labule haka.
Labule.
Da ya janye labule, sai ya zama hasken fuskar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta bayyana muna, wanda ba mu taba ganin wani, ba mu ga wani abu na kallo ba wanda ya burge mu irin ganin fuskar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayan mun kwashi kwanaki 3 ba ma ganin wannan haske din da wannan fuska din mai tarin albarka a lokacin da ya bayyana muna.
Allahumma salli ala. Allahumma salli. Na'am.
So lokacin da ya zama cewa Khalifa Abubakar din ya yi ƙoƙari ya koma baya, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ishara a hannun shi zuwa ga Abubakar. Kaga wancan ya ce zuwa gare su.
Na'am. Ashara ilaina ya ce.
Yawa, wannan kuma ila Abubakarin an ya taqaddam. Wannan yawa Abubakar ishara ne ya shiga gaba. Sai ya janye labule. Daga wannan lokacin ya zama cewa ba a sake haɗuwa da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba har ya zama cewa ya yi wafati.
Allahumma salli.
Wannan riwayar ita ma tana ishara da nuni da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu sauƙin da har zai iya zuwa ya janye labule, har kuma ya zama cewa ana tsammanin zai iya ba da sallah ɗin.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai. Sallah sosai.
Wani abin da wannan matani ɗin na biyu daga Anas ɗan Maliku yake ishara. Wannan shi ma ya zo dai a wannan babban littafi Sahihul Bukhari, a wannan bugun da muka nuna, jizi'i na 1, shafi na 137.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga zai zama cewa hanya ta biyu wacce hadisin ba da sallah ta Khalifa Abubakar ya gangaro daga bakin Anas ɗan Malik.
Na'am. Anas bin Malik. Na'am.
Ku haska mana wannan hadisin mai namba 971, yake cewa Amru Annaqid da Husaini Al-Hulwani sun ba shi labari, da kuma Abdu ibn Humaid, qala Abdun akhbarani wa qala al-akharan حدثنا يعقوب وهو ابن إبراهيم بن سعد وحدثني أبي عن صالح عن ابن شهاب قال أخبرني أنس بن مالك أن أبا بكر كان يصلي لهم في وجع رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي توفي فيه، حتى إذا كان يوم الاثنين وهم صفوف في الصلاة، فكشف رسول الله صلى الله عليه وسلم ستر الحجرة فنظر إلينا وهو قائم كأن وجهه ورقة مصحف، ثم تبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم ضاحكا.
Sallallahu alaihi wa alihi.
قال فبهتنا ونحن في الصلاة من فرح بخروج رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونكس أبو بكر على عقبيه ليصل الصف، وظن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خارج للصلاة، فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر.
Sallallahu
قال فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم من يومه ذلك.
alaihi wa alihi. Na'am.
Yake cewa wannan shi ma kama da yayi kama da wancan. Yake cewa Anas ya ba da labarin cewa kana yusalli lahum, Abubakar ya kasance yana yi musu sallah, wanda a lokacin rashin lafiyar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rashin lafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi wafati a ciki.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Yace a ranar Litinin, ranar wafatin uban tafiyan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun kasance a cikin sahu, sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kuranya labule, ya zama ya kalle su da kyakkyawar fuska, kuma manzon Allah ya yi murmushi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Alaihi wa alihi.
Sai ya zama saboda shauƙin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna neman ya zama sallarsa ta lalace, sai Khalifa Abubakar ya zama cewa ya yi baya, yana tsammanin cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito ne ya ba da sallah.
Wa alihi wasallam. Tam sallallahu alaihi wa alihi.
Sai ya zama manzon Allah ya musu ishara da hannun shi cewa su ci gaba da sallah ɗinsu.
Na'am.
Sannan ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sake komawa, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan yini din ya zama cewa yayi wafati.
Na'am.
Wannan shi ma ya zo ne a babban littafi na biyu, Sahihu Muslim. Marubucin littafin, haska mana sunan littafin, Abul Hussein ne Muslim dan Hajjaju Al-Kushairi An-Nishaburi, bugun Darul Jil Beirut ne da Darul Afaqil Jadida Beirut. Littafin yana da juzi'i 8 a cikin mujalladi 4, juzi'i na biyu, shafi na 24. Wannan kaga yana ƙara muna yayi kama da ruwaya ta farko da muka fitar daga Bukhari. Ruwaya ta gaba mai 972 yake cewa Amru dan Naqidu da Zuhairu ibn Harbin sun ba shi labari, qala haddathana Sufyan ibn Uyayna an Zuhri an Anas qala akhiru nazaratin nazartuha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kashafa sitara yawm al-ithnain bi hadhihi al-qissa wa hadithu Salihin atammu wa ashba'u.
Alaihi wa alihi.
Wannan hadisi na gaba da wannan hanya din shi ma daga Anas dan Malik, wanda dai shi ma yana ba da labarin ƙarshen ganin da ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine wannan.
Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan yana nuna ƙarshen ganin da ya mishi yana da alaƙa da ba da wannan sallah ɗin a wannan yini ɗin.
Sallah sosai.
So daga nan kuma shi bai ƙara ganin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
Al-Khatam sallallahu alaihi.
Hadisi na gaba mai 973 ya ce wa haddathani Muhammad ibn Rafi wa Abd ibn Humayd jami'an an Abdurrazzaq أخبرنا معمر عن الزهري قال أخبرني أنس ابن مالك قال لما كان يوم الاثنين بنحو حديثهما. Shi ma dai da wannan hadisi din da wannan hanya din.
Na'am.
A hanya ta gaba mai 974 yake cewa haddathana Muhammad ibn al-Muthanna wa Harun ibn Abdullah qala haddathana Abdus Samad qala sami'tu abi yuhaddithu qala haddathana Abdul Aziz an Anas qala lam yakhruj ilaina nabiyullah sallallahu alaihi wasallam thalathan فأقيمت الصلاة فذهب أبو بكر يتقدم فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم بالحجاب فرفعه فلما وضح لنا وجه نبي الله صلى الله عليه وسلم ما نظرنا منظرا قط كان أعجب إلينا من وجه النبي صلى الله عليه وسلم حين وضح لنا.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu.
قال فأومأ نبي الله صلى الله عليه وسلم بيده إلى أبي بكر أن يتقدم وأرخى نبي الله صلى الله عليه وسلم الحجاب فلن نقدر عليه حتى مات. Wannan shi ma ya kama da hadisi na biyu da muka fitar, muka ruwa, muka karanta daga Bukhari, wanda kaga shi na Zuhuri yana nuna ilaina ya yi musu ishara su ci gaba da sallah, ba ya keɓance ishara zuwa ga Khalifa Abubakar ba ne.
Na'am. Na'am. Sosan gaske. Na'am. Na'am. Sosai. Ga Abubakar ba ne sosai.
Shi kuma wannan yana ishara da nuni kamar Khalifa Abubakar kawai ya yi ma ishara, wanda kuma za su iya cewa an yi jam'i ɗinsu ba mushkila ko su ya yi ma ko Khalifa Abubakar ya, almuhimmu da ya yi ishara a ci gaba da sallah.
Na'am.
Wannan yana nuna ya yarda da sallar da ake bayarwa.
Akan sosai.
Wannan a dunkule abin da ya shafi wannan matani ɗin na biyu za mu iya cewa a silsila tun da ya yi kama da na biyu ɗin da muka ruwaita a Bukhari.
Na'am. Sosan gaske.
Wannan shi ma ya zo a babban littafi na biyu, Sahihu Muslim ne. Wannan littafin dai da muka faɗa mai mujalladi 8 a cikin mai juzi'i 8 a cikin mujalladi 4, juzi'i na biyu, shafi na 24.
Na'am.
Wannan kaga yana ƙara muna yawan hanyoyi ɗin da wannan hadisi ɗin ya gangaro daga Anas ɗan Maliku.
Na'am.
Hadisi mai namba 13,093 a haska muna yake cewa haddathana Yazidun akhbarana Sufyan ya'ani ibn Husayn an az-Zuhri an Anas قال لما مرد رسول الله صلى الله عليه وسلم مرده الذي توفي فيه أتاه بلال يؤذنه بالصلاة فقال بعد مرتين يا بلال قد بلغت فمن شاء فليصلي ومن شاء فليدع.
Allahumma. Na'am. Na'am.
فرجع إليه بلال فقال يا رسول الله بأبي أنت وأمي من يصلي بالناس؟
Baby anta wa ummi. Na'am.
قال مر أبا بكر فليصلي بالناس.
Na'am.
فلما أن تقدم أبو بكر رفعت عن الرسول الله صلى الله عليه وسلم الستور.
Na'am.
قال فنظرنا إليه كأنه ورقة بيضاء عليه خميسة.
Warqatun bayda.
فذهب أبو بكر يتأخر وظن أنه يريد الخروج إلى الصلاة، فأشار رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أبي بكر أن يقوم فيصلي، فصلى أبو بكر بالناس فما رأيناه بعد.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan kaga Zuhurin ne dai wanda ya ba mu labarin hadisi na farko a Muslim, a Bukhari da a Muslim.
Barin wancan, na'am. Na farko, na'am. Sosai.
Yake cewa daga Anas dan Malik. Yanzu ya Anas ya baka wannan labarin, ya ce lamma marida, a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi rashin lafiya wacce ya yi wafati a cikinta, a tahu Bilalun.
Allahumma salli.
Bilal ya zo mishi, da kaga Bilal shine mai kiran sallah.
Mai kiran sallah.
So lokacin da ya kiran sallah akwai buƙatar ya, tunda ya ga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam bai fito ba, akwai buƙatar ya je ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lafiya an yi kiran sallah.
Sallallahu alaihi wa alihi. Allahumma salli.
Lokacin da Bilal ya shiga, har karo na biyu yana shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kan abin da ya shafi al'amarin sallah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ce mishi qad ballagta, ka isar.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Faman sha'a falyusalli, duk mutumin da ya ga dama ya je ya sallah.
Na'am.
Wa man sha'a falyada, wanda kuma bai so ya yi sallar jam'i din ba ya bari.
Na'am.
Wannan kaga tashin farko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ra'ayin shi daidai da wannan ruwaya da aka zo aka gaya mishi shine wanda yake so ya yi sallah ta jam'i shikenan ya je ya jam'i.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wanda baya so ya yi jam'i yana da zaɓi ya aje ya bari.
Yana da zaɓi shi shi kaɗai.
Wannan kaga tashin farko ra'ayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daidai da wannan ruwayar akwai maganar a zo a sa mutane jam'i ko rashin jam'i.
Alaihi wa alihi wasallam.
La.
Allah babu.
Wannan in muka yi mishi kalle shi wannan ta wannan fuska, in wala Allah kila wani ya ce ai za a yi jam'i a can baya ya ce ya ba da sallah. Wannan la mushkila, za mu zo nan gaba mu ga wannan ruwayar za ta karɓi wannan ko ba za ta karɓa ba.
Na'am.
Amma tashin farko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya da ra'ayin ya sa wani liman.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sosai.
Wannan zahirin ruwaya. Yake cewa faraja ilaihi Bilalun, sai Bilal ya sake dawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Faqala ya Rasulullah bi abi anta wa ummi man yusalli bin nas. Yanzu ka nuna mana cewa kaga tashin farko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da da yanci da walwala, cewa al'umma za su iya yin sallar su, wanda ya ga damar ya yi sallah ya sallah, wanda bai ga dama ba, wato zahiri magana jam'i yake, wanda ya ga dama ya jam'i, wanda bai ga dama ba ya shi kadai.
Alaihi wa alihi. Na'am. Ya yi shi kaɗai. Na'am.
Sai Bilal ya ga cewa shi fa ya kamata a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sa fa wani ya ba da sallah ba.
Na'am.
Saboda haka daidai da wannan hadisin ra'ayin a sa wani ya ba da sallah ra'ayin manzon Allah ne?
Ra'ayin Bilal ne.
Lala, ba ra'ayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ra'ayin Bilal ne.
Ra'ayin Bilal ne.
Bilal sai ya zo yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fansanka babana da mamata, wa zai sallaci mutane sallah? Qala mur Aba Bakrin falyusalli bin nas. Sai yake cewa, sai manzon Allah yake ce ma Bilal ka umarci Abubakar ya ba da sallah. Wannan zai ƙara zama ƙarinar da yasa Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa ruwayar Abu Musa al-Ash'ari ko dai ya zama Bilal ya bashi labari
Na'am. Ko kuma ya ji sosai.
ko kuma Nana Aisha. Saboda Bilal ne mai kiran sallah kuma shi zai zo ya tuntuɓi halin manzon Allah.
Sosai.
Nana Aisha ko kuma ɗaya daga cikin matan su ne waɗanda suke cikin gida. Wannan zai zama cewa alama yabdu wannan iskalin da ya ma Musa hadisin Abi Musa al-Ash'ari waridi ne akan wane ne?
Na Abu Musa al-Ash'ari.
Anas dan Malik.
Na'am. Sosai.
Wannan yana nuna shi ma Anas baya nan wannan qadiyar ta na cewa a umarci
Sosan gaske. Tunda ya faɗi. Shi kanshi
a
Anas bin Malik ya faɗi cewa ba mu ga manzon Allah ba tsawon kwana 3.
yawa. So wanda yana nuna cewa shi bayi da wani masaniya.
Sosai.
Saboda haka baya daga nan. Shi ma yana ba mu labarin wani hadisi ne da yake mursali.
Sosai.
In ya ce muna manzan Allah ya ce Khalifa Abubakar ya ba da sallah, wannan yana ba da labarin wani abu ne da an bashi labari.
Sosai.
Amma yanzu ya shigo yanayin halin sallar da yake bayarwa, wannan kaga ya ba da labari yana ciki. Wannan la mushkila, yana ciki.
Yana ciki.
Amma kafin nan ya uku duk labarin da Anas zai ba mu, wani ya bashi wannan labari ɗin.
Bai da labari. Tabbas.
Wannan wala Allah ne ya ce judi kai kake wannan kalkalan kalkalan la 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 mushkila, abi ne daki daki, inna Allah ma'as sabirin.
Na'am, ma'a sabirin. Na'am, to ko za ku nuna inda ruwan sai mu je hutu.
La mushkila, ba mu da ba mu da ajala akan al'amarin Malam Mustafa, muka dawo hutu daki daki insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am, to insha Allah. To muna godiya sosai malam. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allahu za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, dai kuna karanta mana shi wannan hadisin wanda har kuna cewa to shi Anas bin Malik yana ba da labari ne akan manzo Allah ya ba da umarni a ba da sallah, ko ya shi ya ji labarin? Bismillah kuma.
Yawa, to malam, kamar mun karanta hadisi din cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai da lafiya, kuma rashin lafiyan da ya wafati a cikinta, sai ya zama Bilal ya zo ya gaya ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa an yi kiran sallah a dunkule, lokacin sallah ya yi, har zuwa kashi na biyu.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala. Sallallahu alaihi. Na'am.
Manzon Allah kaga a zuwa na farko bai ba Bilal amsa ba.
Sosai.
Na biyu bayan Bilal ya zo sai yake ce mai qad ballagta, ka isar da saƙonka, kai yanzu taklifinka ya sauka, kai aikinka ka gama.
Eh, kai ka'ida naka aiki.
Faman sha'a falyusalli, wanda ya ga dama a cikin kaga al'umman musulmai ya yi sallah, wa man sha'a falyada.
Ya yi sallah.
Wannan yana nuna cewa zahiri akwai wani abu da ya auku wanda zai sa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi wannan magana.
Ya faɗi wannan magana. Tabbas.
Amma haka kawai an zo an ce ma manzan Allah zo a yi sallah ga yanda aka saba sallah, kawai manzan Allah kuma wai a matsayin shi wa innaka la ala khuluqin azim, haka kawai ya ce ma Bilal wanda ya ga dama ya sallah, wanda ya ga dama ya bari.
Wanka
Wannan koda ba a ba mu labari ba, akwai wani abu da ya auku wanda ba a nakalto mu na shi ba.
Sosan gaske. Sosan gaske.
Wa illa uban tafiyan da muka sani mai muqamin qaba qausaini aw adana wa innaka la ala khuluqin azim, bayan da za a yi a zo maganar sallah wacce wannan muƙamin sallan ne ya bashi matsayi ya zama abdun daga cikin bawa, ya zama bawan Allah wanda shi kaɗai ne raktilo Allah yake kira da bawan shi ba tare da ya faɗi sunan shi ba.
Ba zai yiwuwa ba kawai. Na'am. Na'am.
Wai a zo ana gaya mai za a zo a gana da masoyi na hakika, wa manzon Allah ya ce wanda ya ga dama ya sallah, wanda ya ga dama ya bari.
Na'am.
Wannan dole akwai wani abu da ya auku.
Ga duk siffofin da Allah ya bashi bil mu'minina ra'ufur rahim, amma kuma sai shi faɗi wannan ibara.
Kaga ai ba zai yi ba, dole akwai wani abu da ya auku.
Kuma a lokacin da yana gab da ya bar duniya malam.
Yawwa, kaga
Wannan duk abubuwa ne da suna sa hankali ya yi tambaya.
akwai buƙatar a yi tunani menene ya faru.
Sosai sosai.
Wannan sai ya zama ansa farko da manzon Allah ya bayar sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine wanda ya ga dama ya sallah, wanda ya ga dama ya bari.
Allahumma salli ala.
Daga baya Bilal yana nuna Bilal ya bar gurin. Faraja'a ilaihi Bilalun, sai Bilal ya sake koma mishi. Wannan yana nuna cewa manzan Bilal din ya koma wajen mutane.
Wajen mutane a masallaci.
Daga baya wani abu ya sake aukuwa, Bilal ya sake dawowa. Yake ce ma manzan Allah fansanka mahaifina da mahaifiyata, wa zai ba mutane sallah? Qala mur Ababakar, ka umarci Abubakar falyusalli bin nasi, yayi sallah da mutane. Wannan kaga a wannan daidai da wannan hadisi yana nuna Bilal aka ce ya umarci Khalifa Abubakar ya ba da sallah. Saɓanin wancan na farko na hanya Abu Musa al-Ash'ari wanda aka ce muru ku umarci Abubakar, wannan yana nuna cewa mutane ne a gurin har ya zama sa'insa.
Na'am. Har ma ya ce Aisha Ummul mu'minina ta je ta faɗi.
Yawwa, manzon Allah ya faɗa, Nana Aisha ta ja, a wata ruwaya nan gaba za mu faɗa, a Hafsa ma ta shigo a ciki.
Sosai sosai.
Wannan kaga yanzu duka babu su a ciki.
Sosai.
Masu kallon mu su lura da matani din, za mu zo mu ɗora matanonin gabaki ɗaya mu ga za a iya jam'in su ko ba za a iya jam'in su ba.
Sosai.
Malam Mustapha yake cewa a wannan lokacin sai yake ce ma Bilal ka umarci Khalifa Abubakar ya ba da sallah. Falamma an taqaddama Abubakar, lokacin da ya zama Khalifa Abubakar ya shiga ya ba da sallah, wanda shine zahirin ibara din, rufi'at an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam astubu, sai aka ɗage ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam labule.
Na'am. Na'am. Alaihi wa alihi wasallam.
Wannan kaga ba shi da kanshi ya zo ya buɗe labulen ba, Buɗe mishi aka yi, kuma wannan yayi kama da a ce yana cikin rashin lafiyar da ba zai iya ba da sallar ba.
Sosai.
Ya zama buɗe mishi aka yi. Ya ce fa nazarna ilaihi, sai muka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kyakkyawar fuska ɗin tashi, wanda yake nuna shi kanshi Anas dan Maliku yana cikin waɗanda sun yi kwana 3 ɗin ba su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa So wannan kaga zaman shi khadimin da wannan Zuhuri yake nuna muna.
Ya faɗi da kanshi, Maulana.
Wallahi akwai buƙatar ya aka yi khadimi ya kwana 3 bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Ya yi kwana 3 bai ga wanda yake ma hidima ba. Na'am, ba faɗa yana kwana 3 bai je fada ba.
So wannan kaga idan yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hidima, kuma hidimar nan ta yau da kullun ci, ya aka yi kwana 3 bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba? So wannan akwai buƙatar a tambaya.
Sosai.
Da gaske.
Sai dai Allahumma sai in irin hidimar gace a baka aiki yau ka je.
Yawa, sai dai ba wata hidima ba ce, kila yawa wakila wani lokaci ne jefi jefi ne, kila za a zo ce to manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai aiki, in akwai sai a ce to eh, akwai aikin da za a bai. Kaga wannan wani aiki ne da yake ba za a kira shi da khadimi na dindindin ba. Khadimi ne mai zuwa ya taba aiki ya tafiyar shi, wannan kowa zai iya zuwa kuma ya taba aiki ya tafiyar shi. Wallahi Allah, ko wani ya ce Judi ya ce Anas baya khadima, lala ni ba na ina cewa ba, ni ina tambaya ne. Wallahi ya aka yi khadimi ya kwana 3?
Ko kuma irin mustalah ɗin kalmar na khadimukum, ni khadimin ku ne. Yau sai mu yi sati ba mu haɗu da malam ba, hadimin malam nake. Sai irin wannan hidima ce.
Allah karim, shi ma yana cikin kwana ukun da bai ga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ba a matsayin shi na khadimi.
Sosai gaske, malam.
Yake cewa fa zahaba Abubakar ya ta'akhkhar. Lokacin da ya ga an buɗe labule, wannan yana nuna buɗe labulan alama ce na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai zo ya ba da sallah. So ana buɗe labule din, sai Khalifa Abubakar ya yi ƙoƙari ya yi baya, wazanna, sai ya tsammani 80 cikin 100 cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai fito ya yi sallah ne. Fa ashara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ila Abi Bakar, sai manzon Allah ya ishara ga Khalifa Abubakar an ya koma ya ci gaba, fa yusalli, ya ci gaba da ba da sallah. Fa salla Abubakar bin nasi, fa ma ra'aynahu ba'du. Daga wannan lokacin shi ma ana sai ke cewa ba mu ƙara ganin shi ba. Wannan shi ma kaga alamar tambaya ce. To a matsayin shi na mai khidima, manzon Allah bai da lafiya, lokacin da bai da lafiya ai fa bukatun khidima, ya aka yi bai ƙara ganin shi gaba daga wannan lokacin?
Kuma bai sake Kawai daga ta wannan window da ya gama zala shikenan.
Shikenan maulana, kwana 3 bai gan shi ba, ta ganin kuma da ya zake ganin shi bai ƙara ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa Wannan kaga in yana cikin waɗanda suka tafi Sakifa, abin da manzon Allah ba bai ƙara ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
To wannan hidiman da tana buƙata. Tabbas.
Wannan yana nuna bai ƙara ganin shi ba. Wannan hadisi din, illa kawai tambaya, to wala Allah nan zahirin ruwaya din yana nuna cewa gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam din yake kwance baya da lafiya, ana jaye labule daga nan gurin za a iya Eh, za a iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Zai ga masallaci.
Wa illa wannan ne zai iya sa ya ishara ya nuna a ci gaba da sallah ba tasowa zai yi ba.
Sosai.
Wannan ruwaya din kamar yadda ta zo a Musnad din Imam Ahmad ibn Hanbal, ma marubucin littafin Ahmad ibn Hanbal ne, ta hakikin Sheikh Shu'aib al-Arnaud ne da wasu malamai, bugun mu'assasar Risala ne, bugu na biyu, shekara ta 1420, wanda ya daidai da 1999 miladiya. Littafin yana da juz'i 50 ne, 45 su ne littafin. Abin nan ban san fihris guda abin nan mujalladi 5, juz'i na 20, shafi na 369. Wannan kaga Malam Mustapha, a dunkule hanyoyin da aka ruwaici hadisi daga Anas dan Malik da kuma yadda shi Anas dan Malik din ya ba mu labari.
shi wannan hadisi Labari sosai.
Malam Mustapha, na yi ishara da nuni da cewa zan yi bahasi na sanadi, wannan saboda malamai.
Sosai.
Bahasi na matani, sauran awamun nas kawai su ɗauka wannan isnadin ingantacce ne. Kawai yanzu ya za a zo a yi jam'i ɗin waɗannan ruwayoyin ne, kama daga na farko da kuma na yanzu, ya za a yi a yi jam'in su ya zama an karɓi natija.
Tunda mun ga akwai bambanci
Wannan insha Allah subhanahu wa ta'ala abin da za mu zo mu yi tadabburi da bin kwakwafi a cikin mataninsu. Illa kawai saboda malamai, mutumin da muka ce a wannan daren za mu yi magana a kan shi shine Zuhuri.
Zuhuri, na'am.
Wanda babu shakka a duk wani malami mai bin littattafai zai ga cewa Zuhuri yana daga cikin malaman da ake kodawa kuma ake dogaro da zantukan shi.
Sosai.
Illa kawai Malam Mustapha, mu abin da muke so mu yi a wannan dare din shine cewa Wannan kodawar da wannan dogaran, malamai alhaqqu wal insafu suna da buƙatar su tsaya su yi tunani da duk wani abu da aka ruwaita kan Zuhuri din.
Na'am. Sosai.
Ba su rufe idanunsu ba akan kodawar da ake mishi ba, kawai su ɗauki ɓangare ba.
Na'am. Kawai su ɗauki ɓangaren yabon da aka mai.
La, ya kamata su zo su kalli jawanib muta'addida, musamman da ya zama na farko su gada ne tsakanin ilimi, tsakanin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da al'umma.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wanda in suka na bi ƙwaƙwafi gurin naƙalto ma al'umma addini, wannan yana nuna addinin al'umma zai fi inganta.
Na'am. Sosan gaske malam.
In suka yi sakaci, wannan yana nuna sun ɗora al'umma ba daidai ba.
Na'am.
Shi duniya da lahira ta ko'ina malaman nan in sun yi iya abin da za su iya, wannan takalifin su ya sauka duniya da lahira.
Na'am.
Ba su yi ba duniya da lahira, al'umma za su ci gaba da ganowa, saboda za a samu masu bin kwakwafi. Wanda bai bi kwakwafi ba za a ci wallahi ka dora mu akan ba daidai ba, Allah ya isa.
Sosan sosai.
Tun a nan duniya. Gobe kiyama Allah subhanahu wataala zai ce me yasa ka dora su?
Na'am.
Talakawa da suka aiki za su ce wallahi Allah mu ba mu sani ba, dora mu yayi. In ba wani malami da ya taba gaya musu gaskiya, wala Allah kuma ba za su iya zuwa su bincika ba, wala Allah Allah ya karɓi uzurinsu.
Su bincika ba su kai ga gaskiyan.
Amma la aƙalla shi da yake gada magana uzuri a gurin shi bai taso ba.
Sosan gaske. Bai taso ba.
Ni ba ina cewa wai da abin da zan faɗa yanzu akan Zuhuri ba, wato zan nakalto abin da malamai suka faɗa ba. Wa lazimi ne malaman da suke kallo nasu yarda ba. Lala, ni dama ba ina ce mu na yanke musu hukunci ba ne ba cewa lalle Zuhuri haka yake ba. La, ni ina so in ɗaga musu ɗan ba ne a je a yi bincike kan Zuhuri ɗin nan.
Na'am. Na'am, kaman za ku haska fitila ne wanda yake so ya gani shi zo shi duba.
Yawa, ishara ce zan yi, ya je bincika. Wanda bai bincika ba, in ta bayyana lakira cewa Zuhurin nan ba a dogaro da shi, la aƙalla malamin da yake kallo na yanzu na yanke mishi uzuri.
Sosai.
Ba kuma da unwanin cewa wai abin da na faɗa dole yarda haka ba ne, lala, da unwanin cewa ba fa wata aya Alkur'ani ba ce cewa Zuhuri da ake koɗa shi ba da gaske ya cancanci wannan koɗawar ba.
Na'am. Na shi je shi bincika. Na'am.
Ya kamata a je a bincika. Daga ciki abu na farko da malamai suka yi ishara da nuni ya zuwa gare shi, cewa wannan Zuhuri din yana daga cikin masu ƙiyayya da gaba da sarkin muminai Imam Ali alaihi salam.
Na'am. Alaihi afdalu salam.
Lokacin da ya tabbata cewa yana gaba da Ali alaihi salam, wannan yana nuna ko malamai fa daga farkon duniya zuwa ƙarshen duniya sun ce mana siƙa ne, wannan yana nuna duk cikarsu gabaki ɗayansu sun yi kuskure.
Na'am. Sun yi kuskure.
Me yasa? Saboda manzon Allah ya ce ba mai son Ali sai mumini, ba mai kin Ali sai munafiki.
Sai mu'mini kuma ba mai ƙin.
Bayan da za a yi munafiki ya zama siƙa,
Na'am. Sosai.
bayan da za a yi. Saboda haka a nan a kan Zuhuri in ya tabbata, ni ina ce ma mai kallon mu, in ya tabbata yana maƙiyin Ali ne, yana gaba da Ali, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kanshi yayi jarhin shi.
Maƙiyin Amiral Mu'minin ne. Alaihi wasallam. Sosai.
So malamai su ce muna siƙa ne su yi ta'adilin shi, bai da kima, bai da daraja.
Saboda ana ansa ne in huwa illa wahyun yuha.
Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, ya riga ya gaya mana wannan, kada ka dogara da maganar shi.
Na'am.
So kaga wannan ba wani abu ne da yake na wasa ba, akwai buƙatar a bincika a tabbatar da gaske ne ko ba da gaske ba.
Na'am. Na'am.
Ko haska muna ibara wannan malamin yake cewa wa kana Zuhuri min al-munharifina anhu alayhi salam.
Na'am.
Wa rawa Jarir ibn Abd al-Hamid an Muhammad ibn Shayba قال شهدت مسجد المدينة فإذا الزهري وعروة بن زبير جالسان يذكران عليا عليه السلام فنالا منه.
Na'am.
Yake cewa Zuhuri yana lissafa masu gaba da Ali alaihi salam, ya ce daga cikinsu akwai Zuhuri, sun kauce hanya akan Ali alaihi salam.
Na'am. Salam. Na'am.
Yace Jarir ibn Abdulhamid daga Muhammad ibn Shaiba ya ruwaici cewa shi Muhammad dan Shaiba ya halarci masallacin Madina, ya tarar da Zuhuri da Urwa dan Zubair suna zaune suna ambatan Ali fanala minhu.
Na'am.
Suka dira akan Ali alaihi salam, suka keta alfarmashi, suka zagi Ali.
In suka keta alfarman shi.
Man sabba aliyan faqad sabbani.
Faqad sabbani wa man sabbani faqad sabba Allah.
Wannan tashin abu na farko. Wannan ba wani abu ba ne a ƙa'ida ta karatu da za a ce kai da Allah da annabi karya ne. Lala, Ko da a matsayin ihtimali ne, akwai tsammanin zai iya yiwa gaskiya ne.
Na'am, to aje a bincika.
A bincika.
Sosai.
Mutum ya bincika ya tabbatar ko ya kore.
Sosai.
Wannan ina ya zo? Sharhu Nahjul Balaga, marubucin littafin Abdulhamid ibn Hibatullah ne, ibn Muhammad ibn Hussein ibn Abil Hadid, ba mu'tazili ne. Wafatinsa shekara ta 656, ta hakikin Muhammad Abul Fadl Ibrahim, bugun darar Ihya al-Kutub al-Arabiyya ne.
Na'am.
Littafin yana da jizi 20, jizi na 4, shafi na 120.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan kaga la aƙalla a matsayin ihtimali cewa ya kamata malamai su bincika, wanda kaga mafi yawan hanyoyin da muka karanta na Anas suna karewa ne zuwa ga Zuhuri.
Akramakallah. Zuhuri sosai.
Abu na gaba suka ce daga cikin abin da yake ƙara ƙarfafa cewa baya son Ali alaihi salam sarkin muminai shine ƙoƙarin duk wata ƙoƙarin iskati da ɗauke falalar Ali alaihi salam ya ba wani.
Salam. Na'am. Salam. Na'am.
Cewa hadisai sun bayyana Ali alaihi salam yana da falala kaza, amma sai ya zama cewa Zuhuri ya keɓanta da ra'ayin da ya ci karo da abin da yake tabbace a duniyar karatu, ya ɗauke shi, ya ɗauke falalar Ali alaihi salam ya ba wani.
Na'am. Karatu ne. Tofa.
Wani a matsayin ƙarina, shi ma wani a matsayin ihtimali.
Na'am.
Malamai su je su bincika da gaske haka ya auku ko bai auku.
Na'am. Sosai.
Ku haska mana wannan ibara. Yake wa zakara Ma'mar fi jami'ihi an az-Zuhri qala ma alimna ahadan aslama qabla Zaid ibn Haritha.
Na'am.
فقال عبد الرزاق وما أعلم أحدا ذكره غير الزهري.
Na'am.
Ma'amar a cikin jami'a ɗin shi yake cewa daga Zuhuri, Zuhuri ya ce ba mu san wani mutum da ya riga Zaid ibn Harisa shiga addinin musulunci ba.
Tofa.
Zaid dan Harisa shine wanda ya fara shiga addinin musulunci kaka.
Tofa.
Qala Abdurrazzaq, Abdurrazzaq shi kuma yake cewa wa ma a'lamu ahadan, ni kuma a duniyar karatu ban san me wani mai wannan ra'ayin ba in ba kai ba Zuhuri. Kai kaɗai ne rattilo kake banta da wannan ra'ayi.
Ka keɓanta da wannan ra'ayi.
Tambaya, me yasa? Ko dai yana ɗauke karamar Ali alaihi salam ko yana ɗauke karamar Nana Khadija alaihi salam.
Alaihi salam. Na'am.
Me yasa?
Wanda duk kowane daga cikin wannan haɗari ne babba gare shi fa.
Ko dai yana ɗauke ta Ali ko yana ɗauke ta wane ne, Nana Khadija salamullahi alaiha.
Na'am.
Me yasa zai wannan aiki din?
Na'am.
Wannan a matsayin tasa'ul, tambaya, me yasa?
Sosai.
Wannan ihtimali na biyu, wannan kaga zai ƙara ma wancan abin da ya gabata cewa lalle wala al'amarin Zuhurin nan fa ya kamata a bincika shi.
Na'am.
Wannan a ina ya zo? Al-Isti'ab fi ma'rifatil ashab, marubucin littafin Abu Umar ne, Yusuf ibn Abdullah ne, ibn Muhammad ibn Abdul Barri ibn Asim, wafati shekara ta 463, ta hakikin Ali Muhammad ne, bugun Darul Jil ne, Beirut, bugu na farko shekara ta 1412, wanda daidai da 1992 miladiya. Littafin yana da juzi'i 4, juzi'i na biyu, shafi na 546.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan kaga wata ƙarina ce da za ta ƙara zaburar da malami cewa lalle ya kamata ya yi bincike.
Akramakumullah. Dole za ka. Na'am. Akramakallah, ai kun takaita maganar da kuka ce malami, hatta mutumin da yake so ya yi addinin shi karɓaɓɓe, to tun da Zuhuri yana da ruwayoyi da yawa, ya kamata fa yanzu ya kifa akan tambayan sosai sosai
Sosai mana, sai ya tambayi malamai in ba zai iya bincika ba, ya je ce me yasa kuka zo kuka dora muna addinin mu da tafsirin alqur'anin mu maulana akan zantukan wannan mutumin?
Sosan gaske malam.
Tarihi kuka zo kuka dora muna shi, me yasa kuka dora muna addinin mu akan shi?
Tarihi Zuhuri, tafsiri Zuhuri, ruwayan hadisai Zuhuri.
Me yasa?
Sosan gaske.
Wata karina ta daban cewa Zuhuri bai taɓa ganin Umar ibn Sa'ad ba.
Na'am.
Umar ibn Sa'ad shine jagaba da kwamanda gurin ƙoƙarin ƙaratar da zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da share duk wani mai karɓa sunan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a doron ƙasa.
Alaihim ma alaihim.
Shine wanda ya ja runduna a Karbala. Shine shugaba, duk wani abu da ake yi iya Karbala da umarnin shi ake yi. A wannan Karbala ɗin ba wani namiji mai numfashi wanda aka bar shi ya rayu da sunan ana tsammanin zai rayu ya wanzu.
Mazajen da suka wanzu suka rayu an bar su ne da tsammanin za su mutu. A ranar Karbala duka jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sawa'un wanda yake tukewa da Imam Hassan alaihi salam ko wanda yake tukewa ga Imam Hussein alaihi salam, namiji kakab a zuriyar manzon Allah mutum uku ya saura.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Na farko Imam Bakir alaihi salam yana jariri. Na biyu Imam Zainal Abidin alaihi salam. Imam Zainal Abidin me yasa suka bar shi? Suna tsammanin ko yanzu ko yanzu zai iya mutuwa. Wannan yasa an bar shi ne ba dan an bar shi da sunan ya rayu ba, an bar shi ne da sunan bari mu bari da kan shi ya mutu ba sai mun karasa shi ba.
Kowa shahuta, na'am.
Wannan kaga ɓangaren Imam Husaini alaihi salam, wanda wannan Allah subhanahu wataala bai ga dama ba ne Imam Sajjad ya rayu. Wannan yasa zuriya Imam Husaini alaihi salam ta wanzu ta hanyar Imam Zainal Abidin da Imam Bakir alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Imam Hassan alaihi salam mutum ɗaya ne raktilo ya saura, shine Hassan Musanna.
Na'am.
Ya aka yi Hassan Musanna ya rayu? An sassare shi ne a cikin jini, an ɗauka ya mutu, an zo ana dubawa mutanen da za a ida, waɗanda ba su mutu ba a ida kammala kashe su, aka tarar da shi yana shasheka. Wasu na cewa a ida shi, wasu na cewa la ku ƙyale shi, in ma ba ku ida shi ba mutuwa zai, saboda kwance yake a cikin jini. Wannan aka ɗauko Hassan Musanna. Wannan jagaba a wannan aikin shine Umar ibn Sa'ad. Zuhuri bai ga Umar ibn Sa'ad ba, amma tare da haka yake ruwaita hadisi daga Umar ibn Sa'ad. Me yasa?
Tare da wannan duk jara'im ɗin.
Shi bai yi lokaci bai gan shi ba, bai gan shi ba, amma kuma ya dage sai ya ruwaci hadisi gurin Umar ibn Sa'ad. Me yasa zai zo ya ruwaci hadisin irin wannan mutumin? Me yasa? Ba wasu bayin Allah ne a cikin al'umman manzon Allah da za su iya gaya mai hadisi su ya ruwaci hadisin wannan mutumin? Sannan me fa'idar ya zo ya rawaita mana, ya rawaita mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam hadisi daga Umar ibn Sa'ad? Me yasa? Wannan yake ƙara cewa akwai alamar tambaya akan Zuhuri. Alhaqqu wal insafu.
Dole ya zamanto shi Umar bin Sa'ad ɗin nan yana son Umar bin Sa'ad ne.
Wallahi malam,
Ya yarda da shi, ya yarda da duk aikin da ya yi.
wannan malamai suna da buƙatar su an samu na ku haska mana wannan tarjama 4000. Wato ne yana cewa malamai suna da buƙatar su bincika wallahi, su kai ga natija, su kai ga natija.
Akan Zuhuri sosan gaske, sosan gaske.
Ni ba na cewa wai su tabbatar ba ko su kore, lala, su bainahum wa bainallah, su tabbatar ko su kore. Tarjama mai namba 4058 yake cewa Umar ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas an abihi wa anhu ibnuhu Ibrahim wa Qatada wa Zuhri wa lam yalhaqahu hatta alaihi Ibn Ma'in liqitalihi al-Husayn. Zahabi yake cewa da ya zo tarjama Umar ibn Sa'ad, suwa suka ruwaici hadisi a gurin shi? Yace ibnuhu Ibrahim, dan shi Ibrahim, wa Qatada da Qatada, wa Zuhuri da Zuhuri, wa lam yalhaqahu. Sun riske shi?
Ba su riƙe shi ba.
Ba su riske shi ba. Yace hatta alaihi Ibn Ma'in. Ibn Ma'in yake cewa wallahi ne ya za a yi makashin Husaini alaihi salam ya zama siƙa da za ku kawo mana ruwayar shi?
Duk ya sar yadda
Ya za a yi mutumin da shine jagaba gurin ƙara zuriyar manzan Allah, mafi ƙarancin abin da muke faɗi a sunna manzan Allah ya ce a so su, mutumin da ya nemi ya share su a bayan ƙasa yana son su, me yasa za ku kawo mana hadisin shi? Ibn Ma'in ya ce burgi da ya ce bayan da za a yi Umar ibn Sa'ad ya kawo mana hadisin Umar ibn Sa'ad, Umar ibn Sa'ad ya zama suka, bayan da za a yi wannan. Zuhuri bai san wannan ba, bai san manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a so Ahlul Bait ba.
Kalla. Tabbas ya
Me yasa zai ruwaici hadisin mutumin da ya nemi ya ƙara da su a bayan ƙasa? Shi ma wannan suka ne. Shi ba wai manzan Allah ya ce a so su, Allah ya ce a so su, yana ce ma Allah da manzan Allah ni ba zan so su ba, ni ma zan share su ne daga doron ƙasa Allah subhanahu wataala. Wannan shine abin da aikin shi yake nuna. Kuma tare da haka akwai buƙatar Zuhuri ya je gurin shi ya karɓo mana hadisi, ba ma wai ya je gurin shi ba, irsali shi bai ma gan shi ba.
Shi kawai dai saboda tsabagin ƙamna da
Saboda wani tsabar gwanin shi ne Malam Mustapha, akwai buƙatar kada ya mutu bai samu falalar ruwaita hadisi daga Umar ibn Sa'ad ba.
tunda ya ga al'umma ta shi Umar bin Sa'ad jafa'i ba ta rawaito hadisin shi ba duk da hidiman da ya ma musulunci.
Malam Mustapha, wannan alamar tambaya ce, me yasa Zuhuri zai wannan aikin? Me yasa? Wannan a ina ya zo? Ku haska mana. Alkashifu fi ma'arifati mallahu riwaya fil kutubi sitta, marubucin littafin Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Usman ne Az-Zahabi, wafatinsa shekara ta 748.
Na'am.
Ta hakikin Muhammad Awama Ahmad Muhammad ne, bugun Darul Qibla lithaqafa al-Islamiyya, mu'assasa ɗin Ulumul Qur'an ne, Jidda, bugu na farko shekara ta 1413, wanda ya daidai da 1992 miladiya, juz'i na biyu, shafi na 61. Malam Mustapha, wannan kaga shi ma yana ƙara haifar muna da alama. Alama ta uku, Malam Mustapha.
Na'am. A cikin minti ɗaya.
A cikin minti ɗaya, la mushkila. Cewa shi Zuhurin nan malamin gwamnatin gidan Banu Umayya ne. Za mu iya cewa malamin fada ne, malam. Malamin fada ne a gidan Banu Umayya. Ko haska mana wannan ibarar ta farko. Yace wa hakal hakimu an Ibn Ma'in annahu qala ajwad al asanid al a'mash an Ibrahim an Alqama an Abdullah. فقال له إنسان: الأعمش مثل زهري؟ قال: برئت من الأعمش أن يكون مثل الزهري. الزهري يرى العرض والإجازة ويعمل لبني أمية، والأعمش فقير صبور مجانب للسلطان ورع عالم
alimun bil Qur'ani.
Wannan magana me take nunawa?
Shi kan shi bai yadda da Zuhuri ba.
Ibn Mu'in yake cewa mafi kyawun isnadi na A'amash daga Ibrahim, daga Alkama, daga Abdullah. Sai wani mutum yake ce mishi A'amash irin Zuhuri ne? Ya ce la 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 malan, wallahi maulana ya Me ai ka hada A'amash da Zuhuri?
aina turabu min rabbil arbab.
Zuhuri a ina yake? A fada yake. Abubuwan da Banu Umayya suka yi yana kallo ana yi, kuma yana musu aiki. Wani malamin sunna ya ce sai da ma malamai suka yi mishi iskali, me yasa zaka zo ka zauna a cikin azzalumai suna zalunta al'umman manzon Allah? Ya ce in alkhairin su ina tare da shi, sharrin su ba ruwana da shi.
Amma shi kuma tofa.
Ya ce wa ya amalu li Bani Umayya, ma'aikacin Banu Umayya ne. Mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa daga cikin mutanen da baya so akwai wane ne? Banu Umayya. Amma shi wannan ba wai kawai baya son su ba ne, la la la, ta ma'aikacin su ne. Ya ce a mashi faƙirun, talaka ne. Wannan yana nuna Zuhuri ana ba shi kujerar Makka.
Sosai.
Saburun, a amash mai haƙuri ne. Wannan yana nuna Zuhuri bai da haƙuri. Mujanibul sultan, wannan ya menene, ya guji azalumai masu gudanarwa. Wannan yana nuna Zuhuri tare da su. Ya ce wari'un, yana tsantseni addinin Allah, yana tsantseni addinin shi. Wannan yana nuna Zuhuri menene baya. Ya ce alimun bil Qur'an, masanin menene?
Alqur'ani.
Ne. Wannan wa ya faɗa? Ba wala Allah kila wani ya ce wannan kana ji waɗannan yan Shi'a ne. Lala, ku haska Ibn Hajar al-Asqalani ne, Tahdhibut Tahdhib, marubucin littafi Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani. Wannan bugun Darul Fikr ne, Beirut, bugu na farko shekara ta 1404, wanda daidai 1984. Littafi yana da juz'i 14, juz'i na huɗu, shafi na 196. Wannan a dunkulen, Malam Mustapha, na ajiye ma malamai, ni ban ce su karɓa ba, amma su je su bincika.
Su binciki wane ne Zuhuri.
Zuhuri ɗin nan da gaske ya cancanci a karɓi hadisi a gurin shi.
ko kuma Waɗannan abubuwan da kuka haska akan Zuhuri, shin ma akwai su ma?
Akwai su, su je su bincika.
Sosai.
Idan akwai su, daidai ne akan shi ko ba daidai ba ne? In ba daidai ba ne, da wani dalili ka kore su? Wannan insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu bar shi a matsayin tilkal amsal linnasi wa ma yaqiluha illa
Muna godiya sosai, malam. nadribu halin nasu wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Godiya muke, malam, Allah ya ba da lada. Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo muna jiran taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasance. Insha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, yanzu kuma lokacin masu kallonmu ne.
To malam, insha Allah.
Insha Allah, malam, muna da saƙo na farko daga Muhammad Adam Pataskuman, yake cewa ku taimaka don Allah ku saka ni cikin. To muna tare da wani malami bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kuna tare da Malam
Wa kenan?
Malam Abba Potiskum. Abba Potiskum.
To Malam Abba, barka da warhakan, ya ibadodi?
Abba, bismillah.
Alhamdulillah, an wuni lafiya.
Alhamdulillah, Malam Abba.
Ya juyayin mu.
To alhamdulillah, Allah ya girmama ladanmu.
Juyayi
To Allah amin dan hasken manzon Allah. Amin dan iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa To ina gaisuwa sosai.
Allahumma salli ala Muhammad. To insha Allah, alkhairi ya gaishe Alkhairi ya ishe.
Ina gaisuwa. Yau ina gaishe da Sheikh Juji, ina gaishe da Malam Mustapha.
To muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Karatu yana Isa. A gaya wa amawa da mu ma sunnun muke gaba muka yi fa.
Na'am.
Isa muka yi burki Nan akwai abin da fi gidan manzon Allah za mu wuce, to ba wanda fi su. Yasa muka yi birki.
Tabbas.
Yawa, amma da mu ma a sunnar muke, kar su ce mu gaba muka yi. Yawa, a gaya musu su ji. Yawa, mu gaba muka yi, mu gaba ba abin da ya fi su.
Na'am.
In akwai abin da ya fi su kuma sai a gaya mana.
Tabbas haka ne.
Allah kuma ya ba mu sabati, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha. Muna godiya sosai Malam Abba, Allah ya karfafe mu gabaki ɗaya.
Muna godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai. Mun gode.
Muna da wani malami bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na jin malam ta waya yake saura, ta TV yake. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A Malam Mustapha na wajena, barka da warhaka.
Barka da aka yi haka Muhammad Kabir, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, kamar kullum gwani na, jarumi na, Sheikh Yusuf Umar Judi, Judin Hujja.
Godiya muke Muhammad Kabir.
To matakin farko, mataki na biyu da zan yi magana akai shine
Na'am.
don Allah kafin yi wasu maganganu zan janyo hankalin Ibrahim Bauchi, Ibrahim Kaduna da masu hankali da ilimi irin nasu.
Na'am.
Don Allah idan mutum zai tambaya, ya tambaya akan maudu'in da aka yi cewa shine Abubakar ya ba da sallah a matsayin shine khalifa. Wannan shine matakin farko kenan a tambaya. In mutum zai tambaya, ya tambaya akan wani abin. Kar mutum ya jawo mana tambayan a lamarin Imamu Husaini a cikin tambayan da ake a cikin da ake na Abubakar cewa shine khalifan Annabi.
Na'am.
Wannan ni Kabiru ana haka duk mai jina a duniya ina jin kunnen shi, ya girma hankalin shi, ya tambaya kan abin da aka karatu.
Na'am. Na'am.
Dan kar mutum ya kawo mana da maudu'i, ya kawo mana da abu da hankalin al'umman duniya masu amfani da hankalinsu wajen jin wannan karatun.
Na'am.
Mataki na uku shine a Malam Mustapha na wajena, ba zan tsawaita ba.
Na'am Muhammad Kabir.
Dangane mu karatu yana isan mana. Mu karatu yana isan mana duk inda ake so a shiga karatu yana shiga.
To sai Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya.
Ilahi rabbi wa sayyidi wa maulaya. A ƙarshe na ƙarshen hatimin zilla Free Sheikh Zakzaki, da fatan za ku tashi lafiya.
Na'am.
Kabiru ana
Godiya
To Malam
haka, na gode da salam.
muke Muhammad Kabir.
Kabiru, mun gode ƙwarai.
Allah ya ba da lada. To muna tare da wani Malam Husaini bisa layi.
Mun gode, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To na jin malam baya jin mu, muna godiya. Muna godiya sosai.
Wa alaikum assalam, kamar ana sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, barka da warhakan.
Oh, barka da.
Masha Allah.
Oh, sannu. Salamu alaikum. Kun gwada kira ne muka ce bari mu gwada mu gani. Muna gaishe ku da wannan abin da ake.
To muna godiya Malam, Allah saka da alkhairi.
To muna godiya sosai malam. Allah ya ba da lada.
Mun gode ƙwarai.
Amin, amin, amin.
Muna godiya sosai malam.
Adalla.
Mun gode malam.
Ya sunan malamin? To malam wayan shi ta katse insha Allah.
So muna godiya malam.
To insha Allah malam, kafin mu samu wani sako muna da kafin wani kira muna da sako daga Murtala daga Sokoto kenan. Ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina yi muku fatan alkhairi. A isar min da saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi, Allah ya ƙara basira. To Malam Murtala, malam ya ji saƙonka kuma Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai sako daga Ibrahim Khalil daga Kano kenan, ya ce salamu alaikum Mustapha, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Ina da tambaya don Allah, Wai da gaske ne Anas bin Malik hadimin manzon Allah ne? To Ibrahim Khalil, wannan tambayan ka na farko. Na biyu yace kuma yace saboda in yana ina yawan jin hadisai na faɗan cewa. To muna tare da Hussaini Abubakar bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam Mustapha, barka da aiki.
Barka Malam Hussaini, ya ƙoƙari, ya ibadodi?
Wala alhamdulillah, ina mika gaisuwa ga babban malami.
To malam yana ansawa.
Godiya malam, Allah saka da alkhairi.
To alhamdulillah. Wato ni da Allah ku dan yi haƙuri, ina da tsokaci da nake so in yi.
To bismillah malam.
Game da yawa, musamman akan wani abubuwan wani Ibrahim Kaduna ne da ko Ibrahim Bauchi ne.
Na'am.
So fakam da yawa ina bin wannan program din kuma ina jin suna yin magana.
Na'am.
Gaskiyar magana, abun kunya mu suke ja mana. Ya zama irin wayannan maganganu da kuke yi da dalilai da hujjoji wanda in dai mutum gaskiya yake buƙata a zai fahimci cewar kuna yin adalci a wannan bahasin da kuke bakin gwargwado.
To fa. Na'am.
Duk da dai mu ba masu ilimi ba ne.
Sosan gaske. Na'am.
To amma ya zama su ne bututunmu da wai su ne suke wakiltar mu a wannan abun. Ya zama mutum daga wanda bai iya karanta Qur'ani daidai sai wanda ma magana ma in ya ɗauko ta ma bai iya yi.
Na'am.
So duk Allah duk annabi, ko dai su je su yi bincike irin yadda kuke yi, su ma su zo su wakilce mu gwargwadon iko, ko kuma da Allah da annabi su yi haƙuri su bar ma wasu daga cikin malamanmu su zo su yi wannan abun.
Na'am. Na'am.
Because wannan abun da suke tsakani ga Allah mu kunya suke ba mu.
Gaskiya shi ya fi dacewa. Na'am.
Gaskiyar magana kenan. Ya kamata Allah ya sa kuma yanzu suna tare da wannan program din, suna jin abin da ake yi.
Na'am. Sosan gaske.
Tsakani ga Allah kunya suke ba mu. Irin wannan shatale-tale da ake mana kan baɗi karama, a buɗo littattafanmu, a faɗi shafi, a faɗi abin nan, ku zo kuna kame kame.
Na'am.
No, gaskiya bai kamata ba. Da fatan za ku tashi lafiya.
To malam.
Malam muna godiya, malam mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Malam Hussaini, muna godiya sosai da fatan su ma sun ji saƙonka, Allah ya baka ladan
Kuma ƙari akan abin da ya faɗa, alhaƙu wal insafu, da malaman za su yi magana. Kuma kada an na san suna ji Malam Mustapha, wanda galiban a al'adar malamanmu in ka ji sun yi shiru, galiban ba su ga gurin da za su yi magana ba ne, amma ya kamata su yi magana insafi.
Sosai. Na'am. Sosai. Sosai.
Kuma wannan ina ƙara faɗa da babban murya, wannan ne zai sa al'umma su iya gano ina daidai yake. Amma in ya zama abin da muke faɗi suna da dalilan da suke tabbatarwa da cewa ba daidai ba ne, tare da haka suka yi shiru, wani ya yarda da abin da muka faɗa, in aka je lahira su sani a gaban Allah subhanahu wa ta'ala sai Allah ya hukunta su.
Sosan gaske. Suka yi shiru. To su sani subhanahu wa ta'ala sai su sosai ba su da wani dalili.
Saboda haka muna maraba da duk wani malami da zai zo ya yi iskali da gyaran fuska.
Na'am.
Gyaran fuskar shi ko dai ya kira, ko ya je a wani makarantar shi, ko a gidan rediyo, ko a gidan TV ya yi mana naƙadi da raddi da martani.
Na'am.
Alƙawarin Allah ne za mu zo mu sa abin da ya faɗa a nan. Idan daidai ne za mu ce a nan gurin mun yi kuskure, ba daidai ba ne za mu ba da ansar iskalin shi. Wannan muna maraba da shi Malam Mustapha.
Muna godiya. Allah ya nuna mana lokacin.
To Allahumma amin Malam Mustapha.
Muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Kuma tare da Malam Ibrahim daga Bauchi.
An gama. Barka da warhakan Malam Ibrahimu.
Malam Ibrahim, barka da warhaka.
Yawwa, ina gaishe da mai gabatarwa.
Ina ansa sosai. Sai dai Malam Ibrahim, kamar murya kayo bata hita sosai ba.
Muna godiya malam.
Da sai Malam Ibrahim daga Bauchi ne ke magana.
To bismillah Malam Ibrahim.
Bismillah Malam Ibrahim, muna jin ka.
Yawwa, ina gaishe da mai gabatarwa.
Ina godiya sosai Malam Ibrahim, ina godiya sosai.
Yawwa, kuma na ji program.
To masha Allah.
To
A kan Khalifa Abubakar ko ya ba da sallah ko bai bayar ba.
Na'am.
Yawa, kuma kafin na yi iskali na sai na yi magana kamar yadda wasu wanda suka gabace ni salaf suka yi magana.
Na'am.
Wato akwai kabila ana haka da wanda kira wai yanzu Malam Hussein ne ko Malam waye ne?
Eh, Malam Husaini haka.
Yawa, da wani Malam Hussein ne ko yanzu ya ɗazu yana so kan hau ɗin nan.
Na'am.
Yawwa, zan yi ɗan iskali amma bari ɗan tsokaci a kan.
Sosai, bismillah.
To bismillah malam.
Yawwa, na ɗaya Shi dai mutum yana karatu ne saboda mutane su fahimci menene tarihi yake ko kuma menene littattafai suke faɗa.
Na'am.
Idan kuma kana tambaya sai ke tambaya abin da ya sake wannan program ɗin kenan. Yawwa, amma kuma bayan da ya ce mutum ya je yana ce ko kwakwalwarmu yana danganta kwakwalwarmu da kamar hauka ce. Na fahimci abin da yake faɗi kenan.
Na'am, Malam Ibrahim, afuwan, inda za ka ɗan canza gurin da kake.
Kuma bai kamata shi ai ba magana abu lokacin da yake magana ba sai mun tsarkon ya dakata ba, sai da ya isar da maganar su haka aka ce har an gode.
A malam, wannan dan ka na yi, na ce inda ka gyara net ne.
To haka ni ma sai a bani dama a ba wani maganan kaza, ni ma a bani dama in yi magana na kafin yi tambaya na.
Bismillah.
Da su ma kan ba su dama su magana. In kuma akwai discrimination shi kenan mu bar shigowa shi ku yi ta magana ku kaɗai.
Bismillah, bismillah. Allah ya baka haƙuri.
Yawwa, maganar gaskiya a bani ni ma in yi magana na yadda ake ba su dama su yi magana. Shi ne ka'ida da gaskiya. Yawwa, idan sun magana har godiya ce sun gode bayan sun yi ya faɗa abin da ya ga dama ya tafi an masu godiya. Kuma bai kamata ya faɗa ka ba.
Bismillah.
In dai da ku kuna karanta ne dan a gane. Da ya faɗa ya ce kwakwalwarmu yana kawo ni mummunan kalma kan kwakwalwarmu. Kuma an yi karatu ne muke tambaya. Malam na da amsa sai ya ba mu. Yawa wannan ba wannan ma program ba, duk program da ake sai an ambaci suna an ci a ni kaza ni kaza, kuma ana kafin nan ba za a yi tambaya ne.
Na'am.
In kuma an buɗe wani titin domin wasu yan ƙungiya ne yan shi'a su yi ta yi, shi kenan la ba a sami mu bar shigowa. Yawa su yi program ɗin su shi kenan, ba lallai mun ƙarƙashin ba. Dama saboda karatu da ake ne muke sauraro muna tafiya ke ne.
Na'am.
Yawa mu ba wani rikicin da an ko kowa wani rikici ko mutum da muke da. Kuma duk wanda dama manzo Allah ya ce ko ka zama malami ko ka zama ɗalibi ko ka zama mai tambaya. A cikin uku dole ka zama ɗaya, kada ka zama da kammalle ba ko ɗaya. Yawwa, kamar yanzu Malam Hussein zai shi mu wakilce shi, mu ba mu wakilci kowa ba. Mu muna tambaya.
Eh, insha Allah in zai yi koda daga baya ne Malam Ibrahim muna so abin nan ya sake kira.
Malam Ibrahim zai ya sake kira.
Afuwan, kawai abin da na so in ce mashi Malam Ibrahim Allah ya bashi haƙuri.
Lakan
So na yi na ce in ce mishi shi dan gyara daga inda yake domin sautin shi ya fi hita da kyau.
sosai malam. La kawai ya ɗauka ana so a katse shi ne ko kuma ba a so ya yi magana.
Ba wai zan katse shi ba ne. La wallahi malam, ko kaɗan ba haka ba ne.
Wannan abin da na faɗa ne daidan ɗin shi ne da al'adar shi ta zama haka Malam Mustapha. Shi da'iman sai ya ga kamar akwai wani abu da ake ɓoyewa ko kuma akwai wani muku-muku da ake yi ko kuma shi ba a so ya yi magana.
Na'am.
Lala ma in ya yi la'akari da masu kira kamar yanzu kaga shi ya faɗi ra'ayin shi.
Na'am. Sosai.
Kamar yadda Malam Kabiru ana haka shi ma ra'ayin shi ya faɗa, ba ya faɗi ra'ayin alwilaya ba ne, ra'ayin Malam Kabiru ana haka ne.
Na muna da Sosai. Shi ne ya yi magana da kanshi.
So wannan kaga ya faɗi ra'ayin shi ne. Yanzu shi ya kamata ya lura ne idan mu mun zo mun kira sunan shi mai gabatarwa ko mai wa'azi, wannan lokacin ne za ka dawo mana da iskali.
Na'am. Na'am, to lokacin maganan take da
Amma yanzu mu ra'ayin Malam Kabiru ana haka ne, mu bai shafe mu ba, ra'ayin shi ya faɗa.
maganan take da kima sosai.
Kamar yadda kwanan nan kun saba haka, kai za ka zo ka ce ya faɗi kaza, shi kuma ya zo ya ce ka faɗi kaza akan shi. So shi wannan ra'ayin ku ne ba ra'ayin mu ba ne.
Na'am, to insha Allah.
Mu lokacin da muka yi magana lokacin ne ya kamata ka kama mu da laifi, amma ba abin da wani mai kallo irin ka ya faɗi ra'ayin shi ba.
Sosai.
So
Insha Allah malam, muna godiya sosai. Muna da wani bisa la. Assalamu alaikum rahmatullah.
to malam insha Allah.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam malam, barka da shigowa.
Wa alaikum assalam.
An rama Malam Mustapha, barka da yamma.
Kolanku kenan malam, ya ibadodi?
An wani lafiya, sunana Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah.
Fadar masoya manzan Allah. Alkhairi ya isa ga masoya manzan Allah ga baki ɗaya.
Malama sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Albarkan manzon Allah.
Allahumma salli ala Muhammad.
An rama, lallai ina so ka isar min da gaisuwa na ga wajen Hujjatul Islam.
Malam muna godiya, Allah saka da alkhairi malam.
Malam yana tare da kai yanzu haka.
Malam Judi, ko kuma dai lallai muna appreciating ƙoƙarin da kuke yi.
To Allah ya karɓa mana.
Wato al'amarin gidan manzon Allah ɗin nan in ba domin hakki ba ne akan malamai su fahimtar da waɗanda ba su sani ba.
Na'am.
Da sai mu ce a ƙyale su a gama a gaban Allah sai a ga suwaye masu gaskiya.
Na'am.
Saboda abin mamaki kullum ana musu bayani, kullum suna ƙara ruɗewa. Ban sani ba ko yayyan annabi ne da ahlul baiti yake damun su, ko kuma ba su gane ba ne, ba su karanta littattafansu ne, saboda da reference ɗin da ake ba su a littattafansu ne.
Na'am. Na'am.
Me yake damun su ne?
Na'am. Sosai.
Wannan al'amari yana ba mu mamaki.
Wallahi mu dai a tunaninmu al'amuran suna fili ne, in ba domin hakki ba ne a gaya musu, da sai a bar su mu a gama a gaban Allah a ga suwaye masu gaskiya. So muna fata dai insha Allah, Allah ta'ala ya kara muku haƙuri da juriya.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Allah kuma ya tabbatar da
Muna godiya Malam Al'amin daga fadar masoya manzan Allah.
Muna godiya ƙwarai malam, mun gode ƙwarai, mun gode.
To muna da wani malami tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam malam, barka da wuri hakan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku da awon lafiya.
Alhamdulillah malam, sanu da ƙoƙari.
Barka ka dai malam.
Ya karatu, ya aka ji da jama'a kuma?
Alhamdulillah malam, ya naku ƙoƙari?
Mun gode Allah. Ina ji mika gaisuwa ga Sheikh Judi.
Malam na gode, Allah saka da alkhairi, na gode.
To malam yana tare da ku.
Yawa, to kuma abin da nake son ƙara ba da shawara shi Allah ƙara yin haƙuri wurin ƙara faɗakar da mutane yadda ake yi, gaskiya mutane suna fahimta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yawa, dama an yi amfani da wani dama ne daular Banu Umayya suka rufe iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Yawa, to amma yanzu yadda ake yin bayani mutane kamar mu da ba ma kan asali mazhaba na Shi'a muna fahimta mu ma.
Na'am.
Muna fahimta abubuwa, duk mutumin da ya sa Allah ya sa gaskiya yake nema to yana fahimtar wannan karantarwa da ake yi a wannan saman wannan tasha ta ku.
Na'am. Na'am.
Hello?
Malam muna tare da ku malam, muna tare da ku.
Muna jin ka malam.
Yawa, to abin da nake so kenan, Sheikh Judi a ƙara haƙuri a ci gaba da fahimtar da mutane
To malam insha Allah.
Na'am.
ma albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi
Allahumma salli ala Muhammad.
jama'a na fahimta.
To ya sunan malamin?
Hello?
Afwan, ya sunan malamin?
Muna jin ka malam.
Hello?
Muna jin ku malam, muna tare da ku.
Hello malam, muna ji malam, bismillah.
Hello?
To malam mu muna jin ku, in kuna jin bismillah.
Muna ji malam, wala Allah akwai matsalar network ne. So malam muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da tarin alkhairi, mun gode ƙwarai, mun gode.
To malam sosai muna godiya sosai malam. Akwai tarin saƙonni da masu kallo suka turo wanda ba a samu daman aka karanta su ba, kuma muna ba masu saƙonni haƙuri.
So muna yi masu godiya malam.
Ban san me za ku ce ba malam a taƙaice.
Eh malam, insha Allah in dai akwai tambaya a cikin sakonnin insha Allah.
Eh, tambayan shi ɗaya ne, shi yana tambayan cewa wai shin tabbas shi Anas bin Malik
Eh. Wala shi wannan yana da buƙatar a yi bahasi ne da bincike da gaske cewa a duba tarihi zai iya tabbatarwa ko ba zai iya tabbatarwa ba.
sosai. Na'am.
So wannan wani abu ne da insafi yana da buƙatar a yi bincike, sannan ma da gaske ya yi hidima ɗin, wace irin hidima ce ya yi.
Na'am. Na'am.
So wannan kuma za ka tarar da cewa malamai suna da bahasoshi akan waɗannan ƙadiyoyi ɗin, musamman ma da abubuwan da suke da alaƙa da shi Anas ɗan Maliku ɗin, alhaku wal insafu.
Sosai. Sosai.
So wannan ba zan iya ce mai eh ko a'a ba, gaskiya yana da buƙatar bincike.
Na'am. Ba na'am.
So ina godiya ƙwarai ga duk waɗanda suka turo da sako.
Na'am.
Allah kawai wani abu da zan ƙara jaddadawa shine Malam Ibrahim ya zuba ma zuciyar shi ruwan sanyi, kada ya la'akari da me masu kallo suka faɗa.
Na'am.
Amma zai yi la'akari da shi in ya tashi ya ɗora magana a kansu, su waɗanda suka yi mishi magana.
Su waɗanda suka yi maganan sosai.
Amma mu in mun faɗa shine wannan sai ya ɗora muna, amma abin da ba mu faɗa ba kaga wannan mai kallo ne yana faɗan ra'ayin shi, kamar yadda shi ma ya faɗa ra'ayin shi yake faɗa.
Sosai. Sosai. Sosai.
Malam Kabiru ana haka shi ma kan shi yake wakilta, ba yana wakilta yan Shi'a ba ne ko yana wakilta alwilaya ba, wanda kaga ya kamata yanda shi Malam Kabiru ya wajaha magana zuwa gare shi kai tsaye, shi ma ya wajaha mishi, ba sai ya yawwa tsakanin su ne, ba sai ya ɗora muna ba.
Sosan gaske. Sai zamanto tsakaninsu ne kamar yadda suka saba. Muna godiya sosai malam.
Yawwa malam, insha Allah wala.
Allah ta'ala ya ba Malam Ibrahim ladan ƙoƙarin da yake yi, kuma Allah ya sa shi amfana da ƙoƙarin. Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.